Bahaushe tushe da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Lahadi 21 ga watan Disamba shekarar 2025. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya sunan Jami'ar Kimiyyar Lafiya ta Azare da ke jihar Bauchi zuwa sunan marigayi sanannen malamin addini Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi. Shugaban ƙasar ya bayyana sauyin a jiya Asabar yayin da ya je yi wa 'yan uwan marigayi ta'aziyya a mahaifarsa da ke Bauchi. A cewar Tinubu, abin da ya rage shi ne a ci gaba da ɗabbaƙa irin gudunmawar da hidimar da ya yi wa addinin Musulunci da kuma kyawawan halayensa. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta soke sabuwar dokar haraji da ake zargi an yi sauye-sauye a cikinsa. Malam Bolaji Abdullahi ne ya sanar da hakan, wanda jam'iyyar ta bayyana hakan a matsayin cin amana. Tun da farko wani ɗan majalisa ne ya fallasa cewa dokar haraji da majalisar ta amince ta sha bamban da wadda shugaban ƙasar ya sanyawa hannu. Wata gobara ta tashi a safiyar jiya Asabar a ofishin hukumar tattara haraji ta ƙasa da ke lamba 15 Sokode Crescent a birnin tarayya Abuja. Gobarar ta tashi ne a bene hawa na huɗu da ke cikin ginin, wanda jami'in tsaro da yake aiki a gurin ya shawo kanta tare da taimakon 'yan hukumar kashe gobara ta birnin tarayya da sauran masu kawo taimakon gaggawa a birnin. Sai dai ba a samu asarar rai ko guda ba. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ja hankalin al'umma kan yaɗuwar Indomie Vegetable Flavour Noodles, biyo bayan gano wata madara da ƙwai wanda ke haifar da mummunan ciwo ga lafiyar al'umma. Wata sanarwa da suka fitar mai ɗauke da kwanan wata 18 ga watan Disambar shekarar 2025, an ja hankalin hukumar daga hukumar kula da abinci ta ƙasar Faransa bayan bincike da suka yi a kanta da kuma gano cewar bata daga cikin abincin da aka sahale a yi amfani da su. Jamhuriyar Benin ta tsare wani tsohon ministan tare da ƙara bincike a kansa kan zargin hannunsa a yunƙurin juyin mulki da aka yi shirin a baya. Kama tsohon ministan na zuwa ne bayan kama wasu mutane 30 wanda mafi yawa sojoji ne da ake zargi da kitsa juyin mulki a ƙasar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.